بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Wato daga lokacin da muka haɗa wannan guri, ina sauraron malamai masu karatu tun daga na ɗaya da na biyu da na uku. Dukka saƙon da ya kamata a isar wanda zai amfanar saboda wannan aiki, ni ina tabbatar da cewa maluma sun isar da shi. Kuma wannan saƙon, in ba da wani abu ba, tunasarwa da za a yi wa al'umma ta musulmai, da ba za a yi komi ba. Saboda me? Saboda kaman kana shajja'a mutum ne ya ƙara ƙwazo akan abin da yake yi. To, da farko abin da nake so na faɗa shine muna tawassuli da wannan aiki da muke gabatarwa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da aminci da bunƙasar tattalin arziki a cikin wannan jiha ta Sokoto, haka kuma dukkan sauran jihohi na al'ummar musulmai waɗanda aka sako mana fitintunu da gangan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu ɗin. Sannan abu na biyu, muna jajantawa da murna. Lokacin da muka zo, da a ce wani abu bai faru ba, da shugaba na wannan jiha ta Sokoto, Malam Awal Romo, da yanzu muna tare da shi a wannan guri. To amma kuma gashi Allah ya ɗora masa rashin lafiya. Muna roƙon Allah ya sa ta zama kafara a gare shi. Sannan kuma muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya domin ya ci gaba da jagorantar wannan aiki na alkhairi da ake gabatarwa a wannan jiha ta Sokoto. Sannan abu na gaba shine dangane da wannan aiki na fatun layya. Idan da a ce daga lokacin da aka fara shi daga 2013 zuwa yau, da a ce shi kaɗai ne aka ce musulmai su aikata shi, ba a kawo wani abu ba, kuma Allah ya yarda da wannan aikin da aka yi, to da mutanen Sokoto dukkaninku da kuna cikin aljanna ta Firdausi. Domin aiki ne da aka fara shi, tun da aka fara Ko dai ku yi na ɗaya ko ku yi na biyu, ko ku yi ɗaya ko ku yi na biyu, ko na ɗaya ko na biyu ko na uku. To ashe ko duk aikin alkhairi da ake yin sa aka ce mutum yana cikin sahun gaba, to ba ƙaramin ba a taya shi murna ba ne dangane da wannan aiki da yake gabatarwa. To yanzu gashi mun shigo wani lokaci wanda kuma ga ma wannan jiha, kuma wannan jiha ta Sokoto, wai Malam Ma'azu Haɗeja yana cewa Sokoto birnin manya, ko da a yau ko a jiya ko aka bi da gaskiya. To wannan headquarter ta daula ta Usmaniya, wannan aiki da ta ɗauka ya dace da ita, domin ina tabbatar muku da a ce Shehu Usman ibn Fodiyo yana da rayinsa, da zai yi alfahari da wannan aiki wadda wannan al'umma ta yanzu ta jihar Sokoton nan a ƙarƙashin wannan ƙungiya take gabatarwa, domin dama aikinsu shine da'awa da sauran abubuwa da suka shafi addinin Musulunci. To don haka muna fata jihar Sokoto, aikin da aka saba yin sa ya kamata a daɗa jajircewa, domin dama wata gasa ce ake yin ta, kuma gasar ba ta neman duniya ba, gasar ba ta neman kuɗi ba, gasar ba ta neman suna ba, gasa ne ta neman yardar Allah. Yanzu gashi muna tare da shugaba na Kaduna State, su ɗin ne suka tsare wannan aiki, suke yin na ɗaya, na biyu, na ɗaya, na biyu, na ɗaya, na biyu, haka ne. To muna addu'a duka Allah ya saka ya musu da alkhairi, kuma Allah ya sa bana aikin da za su yi ya ninka na sauran shekaru, abin da za a samu kuma ya kasance ya yi yawa. To idan aka samu haka, insha Allah mun dace. Kuma abin da ake yi a wannan jiha ta Sokoto, muna da sanin cewa akwai matasa waɗanda sun san wannan aiki na fata. Saboda haka, saboda aikin da kuke yi mai kyau, wanda mutum ba yana yi ne domin biyan buƙatar kansa ko iyalansa ba, to fatar ku tun daga nan ake tantance ta. Daga nan an je kawai kai tsaye za a kai ta kamfani, an gama komi da ita. Don me? Saboda kun inganta ta, ta yi kyau. Kuma yanzu duk abin da ɗan adam zai yi, in za ka ciyar da dukiyar ma, to Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lan tanalu birru hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alima. To ashe ku aikin da kuke yi nan da kyautatawan da kuke yi, to wannan aiki muna roƙon Allah ya nauyaya muku shi a cikin mizanin ku na ayyukan alkhairi, kuma ya sa ku yi hujja da su ranar tashin alkiyama, ba su zamanto hujja a kanku ba. Da wannan ne nake kira ga dukkanin al'umma waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta su da dukiya, su 'yan kasuwa ne, ko ma'aikatan gwamnati ne, ko kuma 'yan siyasa ne, ko sarakuna ne, ko masu aikin leburanci ne, wannan aiki da ake yi, kowane ɗaya daga cikinmu gaba ɗaya ya tabbatar cewa ya shiga cikin wannan mota ta tsira wanda za a aikata aiki da za a samu dacewa da samun aljanna ta Firdaus. To kun ga yanzu gashi an yi magana sadakatun jariya ko? Sai kuma aka yi maganar ilimi, duk da malam bai fassara ba, wanda ake amfana da shi. Yanzu idan an gina jami'ar nan aka je ana ta aiki, ana ta aiki da ilimin, kana kabarinka ladanka yana samun ka, yana samun ka, yana samun ka. Idan ka haɗa wannan guda biyun, ba sai ka ɗauko na uku ba da aka kawo, awaladin salih yad'ula, ko ka samu ɗa salihi ya maka addu'a. To ashe a yi tarbiyyar yara, a tsare wannan ba da sadaka, kuma insha Allahu za a samu dacewa. Don haka muna addu'a dukkanin al'umma ta wannan jiha, Allah ya haɗa kanku a ƙarƙashin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku ci gaba da yin wannan aiki. Domin mu mun sani dama duk gurin da ka ga al'umma ta taru ana ta rikici, to abubuwa biyu ne: ko magana ta neman abin duniya, ko ta maganar tasirantuwa a shugabanci. Amma idan dai aikin za a yi wa addini, to kowa ma manta zai da kowane abu, sai dai a zo a haɗu a yi ta yi, a yi ta yi domin neman yardar Allah. To muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi waɗannan ayyuka naku, kuma za mu bar ku saboda mun sani in Allah ya kai mu gobe akwai zama da za a yi kuma wanda shugabanni da sauran ƙananan hukumomi za su bullo. To daga ƙarshe abin da nake so in jawo hankalinmu, don Allah a riƙa yin biyayya a shugabanci. Biyayya a shugabanci umarni ne na Allah, umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ta yiwu idan ka yi biyayya ɗin nan, shi shugabanka Wanda yake jagorantanka ta kowane ɓangare, Allah ya ɗora shi ne akan ka don ya jarrabe ka. A duk lokacin da ya baka umarni wanda bai saba ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ba, to ka karɓi wannan umarnin ka yi aiki da shi. To ranan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka shugabancin kai kuma, haka Allah zai jawo hankalin mutane su yi maka biyayya. Kuma biyayyan nan aljanna za ta kai mu ba wuta ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa kamar yadda muka haɗu a wannan guri, Allah haɗa fuskokinmu a cikin aljanna ta Firdausi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.